Bravo Master.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Gani nan dai Hadiza Aliyu, ba sai na gaya muku ba, na san kun gane. A yau muna tare da wata babbar baƙuwa inda za mu tattauna, amma kada ku je ko'ina, ku tsaya tak. Na san daga can da nan da can duk za su ji daɗin ganin wannan baƙuwar tamu. Barkanmu dai. A yanzu zan gabatar muku da babbar baƙonmu wacce kuka fi sani, tana rawa, tana waƙa, sannan tana acting. Duk nata ita kaɗai. In ta fara rawa ko Michael Jackson. Na san ana so a san wace ce. Sunanta Rakiya Musa Fusi. Actress ɗin Najeriya da Nijar. A yanzu jama'a, gaskiya ba zan iya miƙewa ba saboda an ce idan ka haɗu da oganni ka zauna saboda kakka ji kunya. Za ta shigo mana a wannan farfajiyar namu da taku. Yawwa. Ni zan iya yi daga zaune. Oh, bonne arrivée, chérie.
Ça va, on dit quoi?
Ça va très bien. Daga zaune zan iya. Ga inda nake so. Akwai wani abin nan da kike yi a rawan? Yawwa. To jama'a, za mu tsaya daga nan saboda idan muka ce za mu taka nan ko ni ba za ku gane ni ba. Duk ƙanƙantan allura. Menene?
A ta wannan karin magana ne na Hausa.
Eh, amma za ki ƙarasa ne.
Ya, ban san shi ba.
A ba dai ke kuma shekara nawa a Najeriya?
Eh wallahi, haka kawai ban san shi ba.
An ce wai komin ƙanƙantan allura ita ma ƙarfe ce.
Haka ne, ƙarfe, allura ƙarfe ne.
Mhm.
Ba?
Shi ne.
C'est ça.
Et t'as oublié.
Ouais, j'ai oublié.
C'était facile de comprendre et puis de donner la réponse.
Ah, en tout cas, c'est ça.
Sai jama'a, kada ku je ko ina, ku tsaya, ku saurare mu, ku saurari abin da Rakiya Musa Fusi ta zo mana da shi. Rakiya,
Na'am.
mecece alaƙarki da waƙa da har kina waƙa kuma kina rawa?
Waƙa na tashi na tar da ta a gidanmu sabida babana mawaƙi ne.
Mawaƙi ne, za ki iya faɗa mana waye shi?
Avec tout le respect, Musa Pussy.
Oh, masha Allah, na san mutane da yawa za su gane Rakiya 'yar babban mawaƙi wanda ya tashi ya yi fice a Afirka gaba ɗaya, yana waƙa da Hausa, yana waƙa da Zabarmanci. Ya yi tashe sosai lokacin su Sa'adu Bori da sauransu. Ta ya kika tsinci kanki a harkar fina-finan Hausa?
Na tsinci kaina a harkar fina-finan Hausa. Dama abu ne ina so, mais au début ba ni jin Hausa.
Eh, ba
Kwata-kwata. Kwata-kwata ma. Sai da na fara shiga, na koya, sannan na fara yi.
Aha. So kina jin yaren Zabarmanci, sannan kina jin French, sai kika zo kika koyi.
Sai na koyi Hausa?
Da wahala? Ah.
Bon.
Ni dai gaskiya har yanzu ina koya, ba zan ce na
Ni kaina har yanzu kan koyo nake yi. Parce que akwai wasu kalaman da in ka faɗa min sai dai in zira maka idanu. Ban san menene ba.
So Turanci fa?
Turanci bana ji magana. Me idan za a min magana zan fahimci me mutum yake faɗa min.
Amma mutane da yawa sukan yin tunani kamar jin Turanci shine ilimi. Menene zaki faɗa akan haka?
Eh to, zan iya ce ba haka ba ne tunda ni a wajenmu French ne.
French ne.
Kuma na yi karatu iya gwargwado, alhamdulillah ina jin.
So abin da kike so ki ce Turanci yare ne kamar sauran yarurruka.
Genre c'est différent quoi.
Tout à fait.
C'est quand je veux j'apprends et je veux pas, je laisse.
Et quand tu ne veux pas?
Voilà.
Abin da take nufi, in kana so ka koyi yare za ka iya koya, kamar yadda ta koyi Hausa za ta iya ta koyi Turanci, amma ba ta koyi Turancin ba. So, na biyu, menene bambanci ko kuma in ce yaya zamantakewar Najeriya da Nijar take? Sannan kuma yaya, saboda na san kina zuwa yawanci sosai kina zuwa gida, kuma sannan kina zaman Najeriya.
Sosai.
Yaya kike iya bambanta wannan rayuwa guda biyu, ƙasashe daban-daban?
The Lodge Tamadu Court, a modern, elegant, standard, classic with home comfort. Make your vacation comfortable. Good customer services. Enjoy your dream without stress. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano. Come, stay, and enjoy your day. For booking and reservation, call 09036909933 or 07060929983. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano State, Nigeria.
Kin san yadda ake faɗa misali wani lokaci a gari, a kafafen sada zumunta, a waye, aka ce duk wata 'yar fim da aka gani lokacin da ta shigo sai da aka neme ta kafin a bata fim ko kafin ta zama wance.
Ba.
Ni na san nawa experience ɗin, ke kuma za ki iya ba mu takaitaccen labari. Kin shiga cikin wannan jerin mutanen da aka ce a'a an neme su kafin a sa su a fim ne ko menene?
Oh, ni ji kawai nake yi ana faɗa. Ji kawai nake ana faɗa mai je pas traverser ça, ban haɗu da irin wa'annan abubuwan ba. So ba zan iya ƙaryata ba kamar yadda ba zan iya gaskata ba. Kuma aiki ma daga wani garin kika zo. Kin gane? Shin kin fuskanci irin wannan?
Ni gaskiya ko Rakiya ban fuskanci irin wannan abu ba. Shi yasa wasu lokuta idan mutane suna magana ko kuma an tambaye ni ko kuma irin an jefe ni da magana a comment section ɗina a ce ai neman kuma ake yi kuka zama wane, sai in yi dariya, because ni lokacin da na zo kowane producer ko director da na yi aiki da shi ko crew ko cameraman ko wani abu, ni ina ji kamar 'yan uwana ne, kuma haka su ma suke ɗauka na.
Shine.
So babu wani da ya taɓa zuwa min da wani banzan magana ko kuma a'a kaza, ko kuma Hadiza ba ni kuɗi zan sa ki a fim, ko kuma a'a ki same ni wuri kaza.
Magana. Kaza.
So ni abin da nake cewa waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan, in ma ana yi kenan, saboda ba za ka iya sani ba, duk inda kin ka ji magana yayi yawa maybe akwai gaskiya a ciki, amma ba za ka iya cewa gaskiya ne saboda kai baka samu a cikin wannan abun ba.
Gaskiya ne ko ƙarya, baka samu kanka a cikin wa'annan mutane.
So saboda haka ni a tunanina waɗanda suke yi ma ba na tunani suna da wani ƙarfi a masana'anta, saboda wani lokaci zaka ga yarinya ta haɗu da mutum ko a waya ko a wani abu, sai ya ce ai ni ne yaron wane, zan sa ki gan shi ko wani abu.
Ka ji fa wai yaron wane.
Wani lokaci ba su ma cikin harkar fim ɗin, maybe kawai sun taɓa ɗaukan hoto da shi ko kuma wani abu, and then daga nan sai su ɗora.
Eh, sai ya ɗauki hoto kawai ya ce gashi ma.
Yawwa, amma ba na tunani up to today akwai mutum da zai fito ya ce kaza ne. Kuma ni a tunanina is yanda kika nuna kanki ne. Me ya kawo ni wannan masana'anta?
Da menene na zo wannan masana'anta? Wannan masana'anta tana da girma, sannan tana amfani da zuciyanka ne. In ka zo saboda ka nemi arziki, zaka In ka zo ka nemi ɗaukakan Allah baka sa'a, zaka samu.
Za ka samu arziki. Za ka samu insha Allah.
In ka kama kanka, ka mutunta kanka, ko wala mace ko namiji, Wallahi za a mutunta ka.
Namiji.
Sannan kuma in ka zo dama kana da wani hidden agenda ɗinka, na zo ne because ina so in yi suna in kai, saboda ina da abubuwan da nake so na yi, na yi amfani da suna sannan na yi wannan, kuma yana da bambanci.
Sunana.
Ban ƙaryata abin da suke cewa ba, kuma ban yadda ana yi.
Eh, gaskiya haka ne. Ni ma abin da na ɗauka kenan.
So jama'a, da fatan kuna jin daɗin wannan shirin namu, kuma da fatan ba ku je ko ina ba.
The Lodge Tamadu Court, a modern, elegant, standard, classic with home comfort. Make your vacation comfortable. Good customer services. Enjoy your dream without stress. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano. Come, stay, and enjoy your day. For booking and reservation, call 09036909933 or 07060929983. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano State, Nigeria.
Barkanmu da dawowa jama'a. Rakiya.
Na'am.
Soyayya me sa a yi kuka, wani lokaci kuma me sa a yi dariya.
Haka ne.
Ke an cuce ki ko kin cutar? Ta.
Bana cuta a soyayya. Saboda tun tashin farko in bana son ka zan faɗa maka, wance kai haƙuri, ban ƙi ka ba, amma bana son ka da soyayya. Ina son ka a matsayin na ɗan uwana musulmi, amma soyayya Ba zai yiwu ba.
ba zai yiwu.
So bana cuta. Idan na amince maka kuma, eh, na amince ne za mu yi soyayya. Kuma a soyayyar, a zamantakewar mu na soyayya, c'est vrai, Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saba, ou je sais pas, un truc comme ça. Kowane irin zama za ka yi da mutum, wata rana ba za a ji daɗi ba, voilà.
za a ji daɗi, wata rana
Mais ce qui est sûr et certain, in na riga na amince maka, kai ɗin ne, ba zan cuce ka ba, kuma ba zan canza maka ba, ba zan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba.
An cuce ki?
Hajiya Hadiza. Ba na cuta, shine abin da na sani.
Har yanzu baki bani amsa ba. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke. Kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa.
Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata. Ya taɓa duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah, 'yan uwana, menene da menene duka. Parce que a lokacin da abin ya faru da ni, kawai gani na kawai ake yi, mai kowa bai san abin da yake damuna ba.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki?
Har in mutu ba zan warke ba.
Wow.
Ba zan taɓa warkewa ba, c'est parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba.
Abu ne da baki yi tunani.
Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne quoi.
Yana raye har yanzu?
Oui.
Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana Za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba? Kuma idan har za ki iya faɗa. Na tabbatar duk inda yake zai iya gani.
Abin da zan faɗa shine, c'est vrai, ya mun abu da yawa wanda zai sa na daina son shi. Na kuma manta da ma shafinsa a duniya. Amma ban manta ba, ban kuma daina son sa ba.
In ya ce zai dawo, za ki dawo da shi?
Bon, ça dépend, duk yana hannun Allah.
But amma ke, in zai dawo, za ki dawo da shi?
Ni dai na san ina son shi.
Wahalan da ya sa ki ciki fa?
Eh, na wahala har gobe ma. Si tu as remarqué, idan kin lura, ba na son magana. Parce que c'est quelque chose que je vis avec, abu ne da ina rayuwa da shi. C'est que c'est pas, ba kaman ban taba soyayya ba ne. Me irin nashi ban taba yi ba.
Nashi.
Ban taba yi ba.
Why? Me yasa?
Kawai.
Kuma ya san da haka?
Eh oui.
Ni? Anyway, I don't like, kin wahala, ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala. Ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry.
Ouais.
Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki.
Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan shine na sani ya mace ce, in dai da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura ɗin, ya zan yi rayuwa da shi.
Saboda kina son wancan.
Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba?
Non. Seulement, ina tambayan kaina ko da shi, parce que à même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne. Saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikinmu, daga a cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu. Sai ta ce min, "Rakiya, ina so in ga 'ya'yanki." In ce ga kinan da jikoki da yawa, yanne na san baki. Ta ce naki nake so in gani.
The Lodge Tamadu Court, a modern, elegant, standard, classic with home comfort. Make your vacation comfortable. Good customer services. Enjoy your dream without stress. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano. Come, stay, and enjoy your day. For booking and reservation, call 09036909933 or 07060929983. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano State, Nigeria.
Jama'a, da fatan dai kuna zaune kuna sauraron mu. Na rasa ma me zan ce. Saboda a tunanina na yi tunani na san me soyayya, but sai na samu iyayena a soyayya. Saboda ni zan iya son mutum, and idan na ga cewa ba zan samu yadda nake so ba ko kuma zan wahala, nakan yin ƙoƙari in yi fighting zuciyata, sannan kuma in yi moving on.
But amma yanzu ne na gane cewa ƙawata ba inda ta je, har yanzu tana cikin wannan soyayya. Amma har yanzu baki gaya min ba. Yaya soyayya ta kasance, me ya faru, kuma me yasa har yanzu kike tunani shi ɗin ne dai kuma ba za ki canza ba?
Ina ƙoƙarin kaucewa, kina dawo da ni kenan. Ni ma haka nake samun kaina. C'est pas que ban yi ƙoƙari cirewa ba ko kuma essayer quelque chose avec d'autres personnes.
in cire shi
J'ai tenté à plusieurs reprises, mais ça n'a pas marché. Ce n'est que lui et lui seul.
Abin da ta ce shi ne, na san wa'yansu suna ji, ta ce shi ne dai. Ko ta yi ƙoƙari ta ba wa wani dama ko ya zo ɗin, shi ne dai.
Abin mamaki, a lokacin da nake ƙoƙarin kula wa'yansun, sai na baka dama ma ka zo gidanmu, sai muna tsaye da kai muna magana. Wallahi, wallahi shi zan ga kamar ya zo ya tsaya yana cin me kike da wance.
Love.
Kawai in ce wa wancan ina zuwa, in shiga cikin gida, ba zan kuma fitowa ba.
Amma in na yi miki addu'a, in na ce miki Allah ya baki lafiya, ba za ki ji haushi ba?
No, me saboda me addu'a ce ai.
I pray for you. Kai, kamar India. Ana kamar a India. Irin films.
Ya, je vois.
But amma na ji daɗi, at least akwai waɗanda suke soyayya sabida Allah, ko da ka rabu da mutum kana ji a ranka har yanzu.
Da kika ambaci sunan soyayya sabida Allah, ya tuna min da wani abu. Je sais, il m'a fait du mal, genre ya mun abubuwa da yawa wanda ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba, on va pas rentrer dans les détails. Mais har gobe, har jibi, har gata, har kullum a kaina, a tunanina, kawai ina ji cewar zan iya rayuwa da shi a kowane hali. A ce yau baya da kafa, baya da hannu, baya da aikin yi, baya da abinci, baya da wurin zama, cikin titi yake, zan je in zauna.
Kai kana ina, bawan Allah, wannan abin kuma ka bashi? Ana son ka, ana tunani ko da baka da kafa, baka da hannu, ka san waye kai.
No, ni da akwai uzurin da nake mishi.
Uzuri?
Ya. Akwai uzurin.
Wani uzuri?
Uzurin shine avant c'était pas comme ça.
To, si, ce n'était pas comme ça avant, mais c'est toujours la même chose.
Oui, kaman yanzu kina cikin ma'aikata, kin fara aiki. Da kika fara aiki a wannan lokacin, wanda kuke tare za ku ci gaba da yin abubuwa comme d'habitude et comme avant. Mais daga lokacin da matsayinki ya canza daga na farko, jar aka kika samu
Ka samu ɗaukaka. Yeah.
Daga wannan lokacin tu vas plus reconnaître tes vrais amis et tes vrais amours même. Moi, je pense que c'est ça. Rayuwa tana juyawa.
Tana canzawa, ɗan adam Yana
Tana canzawa. Ya, dan adam yana canzawa. Shi yasa, parce que da tashin farko da muka tashi da ni da shi, tout allait bien, komai daidai, yana jin magana na, ina jin maganansa. Et puis daga baya kawai même pour lui parler, in mishi magana ma ina shakku, parce que il est devenu quelqu'un d'autre qui n'est pas la wanda na sani Voilà, donc il a beaucoup changé.
Ba mutum da kika sani a da ba. Menene shawaran da zaki iya bashi?
Shawaran da zan bashi shine kar ya manta baya.
Kakka manta baya aka ce. Wow, ban san ko kai waye ba, but just kasancewa wanda yake tare da kai kafin ka zama, because na ga ta yi maganin ɗaukaka, ya kamata ka san waye suka tsaya da kai, waye suka san ka, the real you, ba wai kai da ka zama wani ba. Because ni a wanda nake gani da ɗaukaka, idan Allah ya ɗaukaka mutum, either wannan ɗaukaka ya yi controlling ɗinka ko kuma ka yi controlling ɗaukakanka. So kada ka manta da baya. Wuf, barkamu da dawowa. Tambaya ta ta gaba ita ce, zan baki sunaye biyu, za ki zaɓa a ciki mutum ɗaya. Ishe Baba, Kamal A Baba.
To. Zan baki amsa. Duka ina son su, bani da matsala da kowanne daga cikinsu, amma ca kika in zaɓi ɗaya. So na ɗauki Ishe Baba.
Za ki iya faɗa min abu uku akan Ishe Baban da kika sani?
Ɗaya. Ishe yana da haƙuri. Sannan ko ya kake irin baka kawo baka kai shi ba ma, in ka ce mishi kaza zai yi.
A taƙaice baya rena.
Baya rena ɗan adam. Voilà. Kuma sannan il est calme, sage.
Calm, sage da Hausa?
Ban sani ba.
Yana da natsuwa sannan yana da kamun kai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan episode ɗin, kuma kun nishaɗantu sannan kun ilimantu akan soyayya. Da fatan kuma ba za ku manta ba, za ku yi subscribing akan channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana like da comment banda zagi. Da fatan kowa zai kasance cikin ƙoshin lafiya, mu haɗu a episode na gaba. Sorry, gashi mun bata miki makeup. So kin ga idan aka zo nan a ƙarshe in za a tafi, za a rubuta saboda a san cewa kin biyo ta nan, kin zo kin ba mu labarin soyayya.
D'accord, merci.
Tu vas juste Ok. Rakia Moussa Poussi. Ok. Merci beaucoup alors. À la prochaine rencontre. Dan Allah yi a hankali da soyayya. Kada ya karya ki. Muna yin selfie idan za a tafi.
D'accord.
Ok. Yau dai ke za ki ɗauke mu.
D'accord.
Juliet. Ya kamata in buɗe award na soyayya. Merci beaucoup.
Allez, bye bye.
Bye.
Eh.
Jama'a, yau dai mun haɗu da Faransa.
Ya fi komai daɗi.
Ko in ce Indiya ne. Ko ni dai na san dai so to ku biyo mu a episode ɗinmu na gaba.
Ni ɗin ma ka san Allah mantawa ne, amma an ce akwai wani abu arziki.
Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi
A haɗu a Ghana shi
Ya fi komai daɗi.
like, ku yi comment.
yake kawo arziki.
Wannan karan dai waɗanda suke soyayya irin nata, don Allah ku danna mana comment, ku ba mu labari naku experience ɗin a soyayya.
Eh, a ai zan zo wajen wannan ɗin ma. Shi wancan ya fi komai daɗin kirari ne. A haɗa Ghana ya fi komai daɗi. Sai ce shi ke kawo arziki.
Mu dai gaskiya zuciya ba zai ɗauka ba. Mu yi saffa saffa, in ana son mu mu so, in ba a so mun tafi.
Hajjaji kenan. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.